Mu sauraron mu, barkamu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. A tarayyar Najeriya, kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna ta tabbatar da Uba Sani sanata a matsayin gwamnan jihar Kaduna bayan da ta kori ƙarar jam'iyyar PDP. A yayin da ɓangaren da ya shafi wasu ƙungiyoyin fararen hula sama da 100 suka haɗu suka fara za su gudanar da wani zaman taro domin tunkarar matsalar kwararar baƙi jama'a daga yankin tsakiyar Afirka. Sai kuma a ɓangaren da ya shafi jamhuriyar Nijar, inda aka bayyana cewa wani harin mayaƙan jihadi ya hallaka sojoji da dama. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar wato Faransa kuma aka ce an yi wata aron gama inda mutum biyu ya rasa ransa a Marseille. Kuma ga labaran kamar yadda suke. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya a jiya Alhamis ta ƙara tabbatar da zaɓen Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar bayan da ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna suka shigar saboda rashin cika ƙa'ida a lokacin gabatar da ƙarar. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, ya ɗauko ya aiko mana rahoto.
A ranar Alhamis nan ce da ta gabata, kotun bisa jagorancin Victor Obiye ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP da kuma ɗan takararta Isa Ashiru Kudan suka shigar saboda rashin cika ka'ida wajen shigar da ƙarar. Barista Sani Musa Sani shine lauyan jam'iyyar APC.
Matsayin kotu a taƙaice shine ta kori ƙarar da PDP ta shigar saboda akwai ka'ida da ya dace su bi wajen neman a fara zama ba su yi ba. Kuma kotu ta yarda cewa wannan abin da muka faɗa daidai ne, ta kori ƙarar tun daga farko.
Sai dai sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Ibrahim Aliyu Sono, ya ce hukuncin bai masu daɗi ba, don haka za su garzaya kotun gaba.
To, hukuncin ba haka muka so ba, saboda mun zo ne kawai a karɓi gwamna a bamu, amma kotu ta yarda da hujjojin da muka bada, saboda ta ce a je a sake zaɓe a wayannan wurare.
To, ku jam'iyyar PDP yanzu kun yarda da wannan hukunci ko za ku ɗauka ƙara?
Mu za mu ɗaukaka saboda muna son a bamu gwamnan mu ne.
Shi ma ɗan Juma Bello Sarki jigo ne a jam'iyyar PDP jihar.
Alƙalai ne guda uku, guda biyu suka ce su sun yanke hukunci cewa zaɓen ya zama inconclusive, INEC sake zaɓe a wuraren da suka ambata.
Sai dai mai ba gwamnan Kaduna shawara a harkar shari'a, Dr. Mustapha Musa, cewa yake rashin fahimtar shari'a ne yasa wasu ke tunanin za a sake zaɓe.
Mutane sun kasa ganewa ba hukunci bane na kotun cewa a sake zaɓe, a'a, hukuncin na kotu shine ta kori ƙara, amma da a ce bata kori ƙarar ba to da sai ce a sake zaɓe a mazaɓu 22 saboda ƙuri'a 16,000 da wani abu da aka soke, biyu daga cikin alƙalai suka tafi a haka.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Wani gungun da ake kira G100 da ya ƙunshi kungiyoyi masu zaman kansu fiye da 100 ta wato ya shirya taro akan yadda za a tunkari matsalar ƙaurar jama'a da ke ci gaba da yin kamari a ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka. Sakamakon rikicin Boko Haram, zagayen tafkin Chadi da ayyukan 'yan tawayen ƙasashen Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, yanzu haka adadin jama'ar da suka ƙaurace wa gidajensu ya zarta miliyan 1, a cewar shugaban wannan ƙungiya Caroline Sek Kiadem.
A Kamaru akwai mutane miliyan 1.300 da ke rayuwa a matsayin 'yan gudun hijira ko kuma suka ƙaurace wa gidajensu. Wannan babbar matsala ce. Idan ka je ƙasar Chad akwai su, kazalika za a samu wasu dubbai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Babban abun mamaki a nan shine Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na karɓar wasu dubban 'yan gudun hijira 'yan asalin ƙasashen Chad da Sudan, alhali kuwa ita kanta tana fama da nata rikice-rikice kuma mai rauni.
Yanzu haka dai ana ci gaba da samun juye-juyen mulkin soja da wato na fararen hula kenan a yankin nahiyar Afirka, a yayin da wani sa'in ma sojojin ne ke kifar da sojoji 'yan uwansu. To, domin jin abin da ya jawo haka, mun nemi ji daga bakin Janar Idrisa Bello Dambazau, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya.
To, abubuwa shida ne suke haifar da yawan juyin mulki a ƙasashen Afirka. Wato rashin shugabanci na gari, akwai kokowar zama a gaba-gaba, matsalar cin hanci da karɓar rashawa, kwaɗayi da yaudara da munafunci, cewar ƙasa ta lalace. To amma sau da yawa ko sun karɓi ƙasar kuma ba sa iya yin abin da ya saba wa abin da waɗanda suka kora, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi wato a tallata makamai. To in an yi maganar menene hatsari da kuma tasirin wannan ga al'amuran tsaro a ƙasashen Afirka, wannan zai ba da dama guda biyar. Dama ta farko, zai ƙara jefa rarrabuwar kai da rashin haɗin Haɗin kai wanda zai bawa su 'ya'yan turawan mulkin mallaka da ƙasashen yamma damar ƙara samun damar shigowa, zai haifar da wato samar da damar cinikayyar makamai, za a samu ɓangarori masu faɗa da juna, zai ƙara ƙyanƙyasar wato ƙungiyoyi da rundunoni na abokan gaba, musamman ta ɓangaren addini da ɓangaren ƙabila. To waɗannan su ne za su sanya ƙasashen su zama babu wani zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsu, kamar yadda a halin yanzu a faɗin ƙasashen Afirka ba inda za ka yi tafiyar kilomita 35 zuwa 40 cikin kwanciyar hankalin babu tunanin ko dai akwai rigimar ƙabilanci ko ɓangaranci na tsagi ko rigimar addini ko kuma rigimar siyasa ko kuma matsalar tattalin arziki ko kuma faɗa akan waɗansu ma'adanai ko kuma faɗa na tsakanin ƙasa da ƙasa ko yanki da yanki.
A safiyar jiya Alhamis ne mayaƙan da ke ikirarin jihadi suka kai wani gagarumin hari a jamhuriyar Nijar a yankin nan da ake kira na mahaɗar kan iyakoki uku. A wani sa'in ko kuma wani sansanin sojin da ke kusa da garin Kandaji inda ake aikin ginar madatsar ruwa ne maharan suka hara. Kawo yanzu dai babu wani sakamakon harin da ya fito daga mahukuntan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sai dai kuma bayanai na kara kai na nuna cewa gwamman sojoji ne suka kwanta dama. Ana tare dai da sashen Hausa na Radio France International RFI. Mahukuntan da ke wa iko da gabashin ƙasar Libya sun kafa gidauniyar neman tallafin kuɗi domin sake gina birnin Darna da ambaliyar ruwa ta yi wa ta'annati. Wato ta yi awon gaba da shi kenan a birnin ne kuma a ranar 10 ga watan Oktoban gobe za a kaddamar da shirin sake gina shi da wannan gidauniya. Usman Tinau na ɗauke da rahoto.
Gwamnatin yankin gabashin Libya ta ƙaddamar da kafa gidauniyar neman sake gina Darma da sauran garuruwan da ambaliyar ruwa ta shafa da kuma taron da za a yi a watan Oktoba da ke tafi a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ƙofa a buɗe take ga kamfanonin wajen Libya da kuma sauran ƙasashe wajen halartar taron kaddamar da gidauniyar neman tallafi. Mahukunta na birnin Benghazi dai ba su yi ƙarin bayani ba akan hanyar da za su bi wajen samar da nasu kason kuɗaɗen da sake gina Darma da sauran garuruwan da ibtila'in ya shafa. Sai dai tuni majalisar yankin gabashin ƙasar ta Libya ta amince da ware dinari biliyan 10, kwatankwacin euro biliyan 1 da miliyan 900, domin fara aiwatar da katafaren aikin sake tayar da gine-ginen. Zuwa yanzu dai gwamnatin da ke iko da yammacin Libya mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ce komai ba kan shirye-shiryen abokiyar hamayyar da ke gabacin ƙasar. Haka zalika babu alamun da ke nuna za ta aiko da wakilinta zuwa taron da ke tafe a birnin Darma da mummunan ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita.
Kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ICC ta ce tana ci gaba da tattauna shaidu, wato tara shaidu a kan laifukan yaƙin da ake zargi an aikata a Sudan, inda yanzu haka ake ci gaba da gwabza kazamin rikici da makamai tun cikin watan Afrilun da ya gabata zuwa yau, tsanar tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar da kuma dakarun rundunar kai ɗaukin gaugawa RSF kenan da suka fanɗare suka zama 'yan tawaye. Ana tare da sashen Hausa na Radio France International RFI. Mutane biyu ne suka rasa rayukansu a yayin da wata matsananciya ko kuma matashiya ke cikin mawuyacin hali bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a jiya Alhamis a wani gidan zaman jama'a da kuma wani asibiti da ke garin Rotterdam da ke ƙasar Netherlands da ke nahiyar Turai. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana.
Jami'an tsaro dai na ci gaba da gudanar da bincike kan tagwayen hararen da matashin mai shekaru 32 sanye da ɗamarar yaƙi ya kai, wanda kuma ya ƙona asibitin da ya afkawa. 'Yan sanda sun shaida wa manema labarai cewar maharin ya fara kutsawa ne cikin wani gida a birnin na Rotterdam, inda ya buɗe wuta tare da kashe wata mata mai shekaru 39 ya kuma jikkata 'yarta mai shekaru 14. Daga nan ne kuma mutumin ya afkawa wani asibiti, inda ya bindige wani malami mai shekaru 46 ya kuma cinna wani ɓangaren asibitin wuta. Jami'an tsaro sun ce maharin ɗalibin asibitin na Erasmus MC ne da ya kai wa farmaki, kuma an taɓa tuhumarsa da laifin cin zarafin dabbobi.
Mutane biyu ne suka rasa rayukansu ta hanyar harbin harsashen bindiga a yayin da na ukunsu ya jikkata a cikin wata musayar wutar da ta barke a wata unguwa mai cinkoson jama'a da ke arewacin birnin Marseille na ƙasar Faransa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya jiyo daga wato waɗanda suka shaida al'amarin. Misali ne tare da jaridar Aminiya.
To Alhaji Salu Makera, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida Aminiya ta ɗauka a wannan makon.
Ta babban labarinmu ya duba karuwar kason wata-wata ne da jihohi suke samu.
Inda muka ce karuwar kasan wata-wata ba mu gani a ƙasa ba, in ji jama'ar jihohin. Babu ƙarin albashi, ba kuɗin hutu, in ji ma'aikata. So wannan mun tattauna ne, mun duba nawa suka samu daga cire tallafin man fetur wanda ya haura tiriliyan 1, amma kuma ana nan gidan jiya. Sai kuma yadda aikin titin jirgin ƙasa na Kano zuwa Kaduna ke tafiyar hawainiya. An sa ran a kammala aikin a watan Yunin da ya gabata, amma yanzu ga alamu zai wuya a gama shi ma nan da shekara ɗaya, saboda mun gano cewa ba a yi rubu'in aikin ba. Sai kuma hukuncin kotu zaɓin da rage wa Abba Gida Gida. Akwai kuma labaran sauke hadiman gwamna a Kano da siyasa da ke cikin haka, saƙon maulidi, a guji tsinewa shugabannin, yanzu shi Ɗahiru Usman Bauchi. Akwai kuma yadda kisan gillar da aka yi wa ɗan jarida Hamisu Ɗan Jibga ya ɗaga hankali. Akwai batun fara yajin ƙungiyoyin ƙwadago a ranar Talata mai zuwa. Sai kuma cewa shugaba Bola Tinubu ya ci bashin naira tiriliyan 1 da biliyan 600 a cikin wata hudun da ya gadon mulki daga Bankin Duniya. Akwai kuma sadarwa tsakanin gwamnatin tarayya ta Zamfara game da sulhu da 'yan bindiga. Sannan akwai kalaman bata 'yan Kwankwasiya da wani alkali wanda ya tunzura jam'iyyar NNPP. Sai kuma zargin da ake wa 'yan sanda da kashe wani matashi a Bauchi bisa zargin satar rago. Kuma akwai tattaunawa da muka yi da wani lauya wanda ya ce kotunan gaba ne kawai za su magance shari'u masu karo da juna da aka yi kan zaɓe a jihar Filato. Sai kuma 'yan biyun da suka ƙirƙiro na'urar girki mai amfani da fetur da ruwa. A filinmu na tuna baya mun ci gaba tarihin marigayi Sa'adu Zungur ne, jagoran siyasar arewacin Najeriya. Sai kuma dandalin nishaɗi muka duba yadda jaruman Kannywood ke amfani da shafukan sada zumunta wajen neman kuɗi. Waɗannan suna cikin maramana cikin gida Najeriya.
To idan muka leƙa ɓangaren ƙasashen ƙetare fa?
To a ƙasashen waje mun duba halin da ake cikin ne a Nijar bayan wata 2 da yin juyin mulki. Sai kuma kama magajin garin Darna game da ambaliyar Libya, yayin da shugaban Burundi ya tir da jita-jitan da aka yada cewa an yi masa yunkurin juyin mulki.
To bari mu je ga ɓangaren wasanni.
A ɓangaren wasanni akwai labarin da ke cewa Xabi Alonso na dab da zama kocin Real Madrid ta yi nan da 'yan watanni. Sai kuma akwai gasan tseren makarantun sakandare na jihar Kano da aka kammala, an faɗi sunayen makarantun da suka samu nasara.
To a ƙarshe bari mu kammala da ɓangaren abin al'ajabi.
To abin al'ajabi, waɗansu mutum bakwai ne suka fara gasar wanda ya fi kowa lalaci. To amma yanzu saura mutum biyar waɗanda sun shafa kwana 30 a kwance don ganin an samu zakara a tsakaninsu. Sai kuma wasu tumaki da suka cinye gonar wiwiyo da ta kai ta kilo 272, bayan sun ci kuma suka riƙa tsalle-tsalle.
Su masu yin marisa kenan.
Yawa. To akwai kuma sace motar wani tsohon gwamna, yana cikin studio din wani gidan rediyo yana hira aka sace motarsa ta alfarma ba tare da ya sani ba. So waɗannan su ne wasu daga cikin labaranmu na wannan mako.
To Alhaji Salu Makera, babban editan jarida Aminiya, muna godiya.
Tsawon wanne lokaci kuka ɗauka kuna yin wannan magani?
Gaskiya dai mun ɗauki akalla wajen wata 7.
Amma bayan kun gama shan maganin da kuka yi gwaji, me ya nuna muku?
A cikin da yana nan da ya mana ba, amma dai a jikin mu dai haka muna ɗan ji kaɗan kaɗan dai, a duk da dai har yanzu idan muka ɗan haka da aka ɗan ƙara dawowa ga ana ɗan shan wannan magani ya ɗauko haka ana ɗan koya ne.
Malam Ibrahim Arab guda ne cikin masu bayar da wannan magunguna a jihar Kano, ya kuma yi wa wakilin Abubakar Isa Ɗandago ƙarin bayani kan yadda suke warkar da cutuka da dama da suka gagara asibitoci, ciki kuwa har da sikila.
Domin jinya ce ta shafi jini, takan kona jini domin gadon ta ake yi tsakanin iyaye guda biyu. To wannan takan yakan ba mu dama mu zurfafa bincike mu ga ya za mu yi mu fitar da sewoyi da sake-sake wanda sukan iya shayo wannan matsala kuma sukan iya ƙara ma mai wannan jinya jini. Insha Allah ta wannan hanya mukan samu cikin da Ubangiji Allah mu samu nasara mu ga an shawo wannan matsalar.
Lura da cewa hatta a ƙasashe irin su India da China akan yi amfani da wasu nau'in magungunan gargajiya tare da sarrafa su zuwa kimiyya ta hanyar warkar da tarin cutuka. Hakan ya sanya mu tuntuɓar ƙwararren likita Dr. Muhammad Bashir Jibril na sashen kula da lafiyar jama'a a Jami'ar Ahmadu Bello don jin Ko akwai yiwuwar warkar da cutar ta sikila da magungunan gargajiya?
A kimiyyance lalura ce wanda ba a samu maganinta ba, ko kuma bincike har yanzu bai nuna wani magani da zai samar da a magance ta gaba ɗaya ba. Sai dai za a iya cewa akwai abubuwan da ake amfani da su wajen samar da sauƙi na tsanani ko raɗaɗin ita wannan lalura ta sikila. To, ikirari da masu magani na gargajiya suka yi na sukan sun samar da wani abu wanda zai warkar da wannan ciwo, abu ne wanda za a iya cewa eh amma a'a, saboda an daɗe ana bincike akan magungunan gargajiya wanda za a iya amfani da shi wajen magance ko rage tsananin wannan cuta. Kamar yadda na yi bayani nake cewa abu ne na halitta, ba lalle ne a ce ya warke ba. To su ganin alamomin da akan gani sun yi karanci ko sun ragu ko ma sun ɓace zai iya ba su wannan yaƙinin na nuni da cewa ai an riga an magance ta ne, maimakon mu kuma yadda muke ganin na cewa an samu sauƙi ne ko kuma alamomin sun kau. Misali, idan kika yi la'akari da abin da ya faru farkon 1990, inda malaman kimiyya na zamani daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da kuma Jami'ar Ibadan da kuma Jami'ar Ife sun yi wani gwaji inda kuma suka samo wani ice wanda daga cikin shi aka samar da wani magani da ake cema na Persan, wanda kuma har aka fara sarrafa shi ana fitar da wani magani wanda ake ba ma masu ciwon sikila, wanda har daga baya ma a wannan lokacin aka lura da yawan kaman hauhawa ko bayyana ko tasowar wannan tsananin ciwon da zafi da yawan zazzaɓin da suke fama da shi ya ragu sosai. To wannan magani akan yi amfani da shi ne a matsayin anti-sickling, wanda yake hana ita wannan ƙwayar halittar jinin talauji, amma ba wai ya canja halitta ba, saboda in ba har an canja halitta mutum ba, ba za a iya cewa an warkar da shi tangaras ba.
Fati kankanuwar yarinya ce da ke fama da cutar sikila kuma ta samu waraka bayan ɗaukar lokaci ana mata amfani da magungunan gargajiya, kuma wakilinmu ya zanta da ita.
Ya sunanki?
Fati.
Shekarar ki nawa?
5.
To ya jikinki? Da sauƙi? Yanzu kin samu lafiya sosai?
Eh.
Da ina ne ke miki ciwo?
Hannu. Hannu.
Da kuma ina?
Ta kafa.
Yanzu sun daina?
A'a.
Sun daina?
Wani uba da ‘yarsa ke fama da ciwon sikila ya ce tabbas yarinyar ta samu sauƙi bayan fara amfani da magungunan na gargajiya.
Gaskiya ta shiga wani irin mawuyacin hali, tun da ka gani kafa ciwo, hannu ciwo, ba ta iya tashi, kwana take tana kuka da ba ta iya ma bacci. Amma da yadda Allah muna da jin Araf a rediyo, sai wata yayan mu ta ce mu gunsa. Muna gunsa shine kuma Allah da hukuncinsa ya ba mu magani. Tun da ta sha maganin, gaskiya sikilan nan bata ƙara tashi ba ko ciwon hannu, sai dai dan jifa jifa.
Me yasa kuka zaɓi ku yi maganin gargajiya tun da da can kun je asibiti kuma a nan aka gano ma cutar?
Abin da ya sa muka je na gargajiya, tun da ka san shi dai Allah bai saukar da cuta ba sai dai ya saukar da maganinta. Shi asibitin abin da ya bani tsoro da shi, to sun bata tablet ɗin ƙwaya kullum. Shi kuma nan kuma ana cewa idan aka yi na Hausa ana warkewa. To shine na ce bari mu zo mu jarraba magani. Cikin hukuncin Allah da aka jarraba aka samu sauƙi.
Kimiyyar likitanci amfani da fasahar anemia ko kuma sikila, ko da yake Dr. Muhammad Bashir Jibril ya ce baya ga wannan akwai kuma wasu hanyoyi sauƙaƙa waɗanda kimiyya ta amince da sahihancinsu wajen magance cutar ko kuma rage tasirinta.
Ko a kimiyyance akwai a dashe da ake yi na ɓargon ƙashi, wanda shine ake gani zai iya samar da wani magani na dindindin wanda za a ce ya warkar da ita wannan lalura ta sikila gaba ɗaya. To so da yawa za ki ga kuma wannan abu ne mai matuƙar tsada a kimiyyance, wanda kuma ba kowane asibiti ko wace ƙasa ba ce ma suka iya wannan dashe na ɓargon ƙashi. Baya ga haka kuma a baya bayan nan akwai wani ice ne da ake ce ma calabash stick, wanda shi ma akan yi amfani da shi wajen hana a wannan laujewar su ƙwayoyin halittar, wanda shi ma daga baya ya yi nuni da cewa akan samu raguwa na samun alamomi ko kuma matsalolin da shi mai ciwon sikila yake fama da shi. Baya ga haka kuma akwai hydroxyurea, wanda shi ma a wancan lokaci da kuma baya bayan nan ana amfani da shi wajen magance laujewar wannan ƙwayar halittar jinin. To duk dai in kika duba za ki ga ba wai magani ba ne na dindindin, a'a, magani ne da ake amfani da shi ya rage laujewar waɗannan ƙwayoyin halittar jinin. Za ki ga ko can mu da a ƙasar Hausa muna amfani da irin su Ararrabi, banda ararrabi ana kuma amfani da ganahuri wanda ake musu amfani da shi wajen dafa abinci, wanda shi ma ana gani yakan magance yawan laujewar ko kuma bayyanar zazzaɓi, wanda ɗaya daga cikin alamomi ne na ita wannan cuta ta sikila. Wasu kan yi amfani da ganyen gwanda, wasu na yin amfani da ganyen mangwaro. A lokacin da kuma marasa lafiya suka zo da zazzaɓi mai tsanani, akan musu sirace wanda akan yi amfani da irin su ganyen gwaba, ganyen mangwaro, ganyen gwanda, ganyen lemu da sauran makamantan haka. A baya bayan nan akwai bincike da aka yi wanda ya nuni da cewa akan yi amfani da tsamiya, musamman in aka samu yanayi na ciwo wanda na ce alama ne na a ita wannan.